To bari mu faro rahotannin daga Najeriya, inda hukumomi a ƙasar suka ce an samu nasarar karɓo sauran fasinjojin jirgin ƙasar nan 23 waɗanda 'yan bindiga suka sace a watan Maris na shekarar nan bayan wani farmaki da ya girgiza ƙasar. Wata sanarwa da aka fitar da yammacin yau ta ce kwamitin da babban hafsan sojin ƙasar Janar Leo Irabor ya kafa ne ya samu nasarar karɓo fasinjojin waɗanda yanzu haka suke samun kulawa a wani asibitin soji. A ranar 28 ga watan Maris ɗin wannan shekara ne 'yan bindiga suka farma jirgin ƙasan wanda ke kan hanyarsa daga Abuja zuwa Kaduna. Farfesa Yusuf Usman shi ne sakataren wannan kwamiti, ya yi wa Haruna Ibrahim Kakangi ƙarin bayani kan yadda aka karɓo fasinjojin.
Wurin ƙarfe 4 yau muka je daji muka amso su, muna daji da 'yan kwanakin nan. So yau ran Laraba 5 ga watan Oktoba babu wani cikin wannan wa'anda aka ɗauke a wannan jirgin da aka kai hari a watan Maris 28. Duk Allah ya sa dukansu sun fito yawa. Wata 6 kenan ana wannan ƙoƙari. Abin ya faru 28 ga watan Maris, 29 muka fara aiki. Mu shiga wannan dajin, a shiga wannan dajin, a ga wannan, a ga wannan, a ga wannan. Allah dai ya sa yau duka 23 nan da suka rage, Allah ya fito mana da su lafiya, mun an so su lafiya.
To kamar wannan wata yarjejeniya ce ko kuma fahimtar juna kenan aka samu tsakanin gwamnatin tarayya da su 'yan bindigan?
Wato shugaban ƙasa ya ce tun da farko cewa abin da ake so a fito da kowa duka. Ba a je soja su farma wuri ba, a je a kashe mutane. Kuma babu wani wanda zai ce maka wai shi kaɗai ya yi.
To yanzu an miƙa su waɗanda aka karɓo kenan ga iyalansu?
Yanzu suna hannun, sai an kula da su, an tabbatar cewa lafiyar su, an caccanza masu kaya, suna fi cikin kaya ɗaya yau wata 6. Likitoci na ta kula da su. Yanzu yanzu muka bar wurin a asibitin da sojoji suna kula da su, duk hankalinsu ya kwanta.
Ko 'yan bindigan sun baku dalilan da ya sa tun tuni ba su sako su ba?
Wato yanzu ba maganan cewa wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza. Mu dai yanzu muna murna, muna taya iyalan mutanen 23 da su murna cewa an fito da kowa ya fito ya koma gida lafiya. Sauran magana kuma bata karewa, yanzu za a ci gaba da magana a ƙasan nan. Dole mu ga yadda za a samu maslaha, a samu zaman lafiya.
To amma ko akwai maganan kuɗi a ciki?
Kaga tun da farko da muka fara wannan abu, mu mun ce gwamnati ba za ta ba da kuɗi ba da an zo jama'a da aka je aka kwato su ba, aka ɗauke su ba da wani laifin su ba, aka kashe mutane. Saboda haka mu tun da farko mun ce gwamnati ba za ta biya kuɗi ba. Kuma wannan 23 da aka fito da su, gwamnati ba ta biyan kuɗin a je a fanso mutane.
Farfesa Yusuf Usman, sakataren kwamitin da babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya ya kafa don ceto fasinjojin jirgin ƙasa da 'yan bindiga suka sace a ƙasar. To a Najeriya, jigajigan jam'iyyar APC mai mulki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.